I shall put the draft resolution.
A karon farko ƙasar Amurka ta yi abin arziki, kazalika a ƙarshe Majalisar Ɗinkin Duniya ta zantar da ƙudurin kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza.
It's time for this war to end.
Ƙasar Amurka ita da kanta ta gabatar da wannan daftari a gaban kwamitin. Ƙasashe 14 sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da daftarin, inda ƙasa guda ta ƙauracewa kaɗa ƙuri'a. Sai da kan gabaki da ya dogara ne da ɓangarorin biyu da ke gwabza yaƙi, wato Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza. Su zai rage su yanke hukunci, kawo ƙarshen yaƙin ko kuma ci gaba da gwabzawa. Kafin kun cikakken labarin, ga wasu kanin labaran. Sojin ƙasar Amurka sun fara ficewa daga jamhuriyar Nijar. Wasu na kallon hakan a matsayin gazawar diflomasiya ga ƙasar Amurka. A ƙasar Zambia, wata kotu ta tura 'yan ƙasar China 22 gidan kaso bisa aikata laifukan yanar gizo da ake kira da cybercrime a turanci. Kazalika za ku cewa kamfanin Apple ya baiwa duniya mamaki inda ya zuba sabuwar fasahar AI, wato artificial intelligence, cikin sabbin wayoyinsu da sabon tsarin aiki da suke kira da iOS 18. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A karon farko Majalisar Ɗinkin Duniya ta zantar da daftarin kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza. Domin a baya bayan nan an sha samun tawaya da gurin mambobin kwamitin sulhun wannan majalisa, wasu su amince da irin wannan daftari, wasu kuma su ki amincewa. A wannan karan har da ƙasar Amurka a cikin waɗanda suka amince. Hasali ma ita da kanta ta gabatar da wannan daftari ga kwamitin. Mambobi 14 ne suka kaɗa ƙuri'ar amincewa, inda ƙasar Rasha ta kaura cewa kaɗa ƙuri'a, sai dai kuma ta faɗi dalili. Wannan daftari da ƙasar Amurka ta gabatar suna da wasu matakai da zai kai su ga kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Matakan sun haɗa da sakin fursunoni, musayar garwakin fursunoni, tare da sakin fursunonin Falasɗinawa da ke tsare a gidajen yarin Isra'ila. Duk hakan za su faru ne a wasu matakai guda uku. A matakin farko za a tsagaita buɗe wuta na hucin gadi, sannan a yi musayar fursunoni. A mataki na biyu kuma sojin ƙasar Isra'ila za su janye gabaki ɗaya daga Gaza. A mataki na uku kuma za a fara sake gina Gaza. Hakika dai wannan shiri kowa ya ji sa ya san cewa ya tafi kan daidai. Ga Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta amince da shi. Sai dai tambayar anan ita ce, shin daftarin zai iya kawo ƙarshen yaƙin tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza kuwa? Ko shakka babu hakan dai ya dogara ne da hukuncin da ɓangarorin biyu za su yanke. Ta ɓangaren ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza ta yi maraba da wannan daftari, hasali ma ta amince da buƙatar. Ta ɓangaren ƙasar Isra'ila kuma lamarin ya sha bamban. Shi dai wannan daftari ya ce Isra'ila ta amince da buƙatar, duk da cewa gwamnatin ƙasar Isra'ila bata ce komai ba tukunna. Netanyahu ya ƙi karɓar buƙatar har yanzu, wanda shi yasa ƙasar Rasha ta ƙauracewa kaɗa ƙuri'ar.
К Хамас обращен призыв принять
An yi wa ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza dole wajen amincewa da wannan abu da ko kira da yarjejeniya, amma har yanzu babu tabbaci da gwamnatin ƙasar Isra'ila na amincewa da buƙatar ta Joe Biden. Mun san cewa Isra'ila ta faɗa baro-baro ba za ta taɓa kawo ƙarshen wannan yaƙi ba har sai ta gama da ƙungiyar gabaki ɗaya. Da haka to wani irin yarjejeniya ce Isra'ila ta amince da ita?
До полной победы над Хамас.
Akwai yiwuwar sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya bamu amsar wannan tambaya, domin yana ƙasar Isra'ila a yanzu haka. Ziyararsa ta takwas zuwa yankin tun bayan barkewar yaƙin. Blinken ya kai ziyara Masar da Isra'ila, inda ya gana da shugabannin ƙasashen biyu, Al-Sisi da Netanyahu. Ya tattauna daga baki ɗansu, musamman ma Netanyahu, domin ya samu ya shawo kan Isra'ila ta amince da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin. Sai dai kuma Blinken ya shiga ƙasar Isra'ila da kafar hagu, domin ya je ne a daidai lokacin da suke fuskantar rikicin gwamnati. A ran Lahadi ɗaya daga cikin mambobin kwamitin yaƙin ƙasar Benny Gantz ya ajiye aiki. Kuma ƙawayen Netanyahu masu tsatsauran ra'ayi suna so a ci gaba da wannan yaƙi, kwata-kwata ba sa goyon bayan kawo ƙarshen yaƙin. Kuma idan har Netanyahu ya sake ƙi saurara su, akwai yiwuwar su janye goyon bayan da suke bashi. Wanda hakan ke nufin cewa gwamnatin tasa za ta rushe. Idan haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wannan yarjejeniya ne a daidai lokacin da Isra'ila ke cikin yanayi na rarrabuwar kawuna a gwamnatance. Idan har Netanyahu ya sake saurari ƙasar Amurka, gwamnatinsa za ta yi warwas. Da haka har yanzu wannan yarjejeniya tana matakin farko tukunna. Amincewa da ita da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ba wai ta tabbata ba ne. Sannan wasu na ganin cewa ƙasar Amurka da Isra'ila bakinsu a haɗe yake. Saboda idan har suka samu suka dakatar da wannan yaƙi, ƙungiyar mayaƙan zirin Gaza za ta saki ga baki ɗaya fursunoninta da ke hannunsu. Bayan ɗan wani lokaci Isra'ila ta ci gaba da cin karanta babu babbaka. A wannan lokaci kuma Amurka ta fake da cewa ta iya bakin ƙoƙarinta, ba sa saurara su ne. Wani ɓangaren ma za ta iya ci gaba da tura musu makamai. Domin da ƙasar Amurka na son kawo ƙarshen wannan yaƙi to da tuni ta yi. Kawai dai saboda ta ga cewa babu ta yadda Isra'ila ta kwato mutanenta ne da kanta. Shi sa ta bullo da wannan sabuwar dabara. Amma kuma menene ya rage mu jira lokaci domin mu ga yadda abubuwa za su kasance. Kwanaki kaɗan da suka gabata an yi wani ɗan ƙaramin taro a Nijar. Taro ne da iya sojoji suka halatta, soji da ƙasashe biyu, Nijar da ƙasar Amurka. Sojojin sun yi taro ne a kusa da wani jirgin sojin saman ƙasar Amurka da ake kira da C-17. Na ƙasar Amurka sun shiga jirgin, na ƙasar Nijar na ƙasa domin shaida ficewarsu da ƙasar.
Ce vol
Jirgin saman C-17 Globemaster 3 da ya tashi a ranar 7 ga watan Yuni daga sansanin sojin saman 101 da ke Yemen ya zama shaida na fara shige da ficen jiragen ƙasar Amurka don kwashe sojojinta da kayan aikinta da ƙasar Nijar bisa yarjejeniyar Ranar 19 ga watan Mayun shekarar 2024. Tun daga wannan lokaci da aka rattaba hannu akan yarjejeniyar, sojoji 269 daga cikin 946 ne suka fice da ƙasar Nijar, haɗi da tarin kayan aikin su.
Et plusieurs tonnes de matériel ont déjà quitté le Niger.
Hakan ke nufin cewa sojin ƙasar Amurka sun fara ficewa daga jamhuriyar Nijar. Bisa yarjejeniyar da suka kulla, ya zama musu wajibi su fice da ƙasar daga nan zuwa ranar 15 ga watan Satumba shekarar 2024. Ma'ana Amurka na da kusan watanni 3 kenan domin ta tattara ina ta ina ta ƙara gaba. Ma'ana za su yi wajerar da kayayyakin aiki da sojojin da suke da su a cikin jamhuriyar Nijar. Sai dai kamar da rahotanni suka bayyana, hakan ba ƙaramin aiki bane, ba abu bane mai sauƙi. Saboda Amurka ta zuba hannun jari mai tarin yawa a Nijar a fannin kayan aikin soji a tsakanin shekarun da suka kwashe a ƙasar. Sojin ƙasar Amurka na amfani da sansanin soja har guda biyu a ƙasar. Akwai wanda ake kira da Airbase 101 da kuma wanda ake kira da Airbase 201. Cikin Airbase 101, sojin ƙasashe biyu ne a cikin Amurka da Faransa, yana zaune ne a babban birnin ƙasar Yamai. Amurka na amfani da wannan sansanin soja a fannin sanya ido kan aikin ta'addanci a yankin. Bayan wasu 'yan shekaru sai Amurka ta yanke shawarar cewa tana buƙatar wani gurin sansanin da zai kusa da ƙungiyoyin 'yan ta'addan. Da haka daga shekarar 2016 zuwa shekarar 2019 sun ƙara gina wani sabon sansanin sojin da suka sanya wa suna Airbase 201. Yana zaune ne a kusa da birnin Agadez. Wannan sansani an ware shi ne nan musamman domin gudanar da ayyukan jiragen yaƙi marasa matuƙa. Amurka ta kashe zunzurutun kuɗi har sama da dala miliyan 100 wajen gina shi, a yanzu kuma ya zama musu wajibi su rushe shi tare da tattara balle-ballensa su ƙara gaba, ko kuma su bar shi a haka sojin ƙasar Nijar ko na Rasha su yi amfani da shi. Dama can sun saba, bayan ficewar sojinsu daga Afghanistan a nan suka bar sauran kayan aikin su da sansanin da suka gina. A yanzu gwamnatin ƙasar wato Taliban ita ke amfani da shi. La'akari da alaƙar da ke tsakanin Rasha da Amurka, a yanzu idan har ƙasar Rasha ta mallake makamai da kayan aikin sojin Amurka, zai zama kamar cewa sun ci su da yaƙi ne. Shi sa jamhuriyar Nijar take iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da cewa sun fice da kayayyakin su cikin salama ba tare da an samu hargitsi ba.
Les deux parties rappellent
A ƙarshe ɓangarorin biyu sun amince da cewa ficewar sojin ƙasar Amurka ba zai tasiri akan alaƙar Nijar da Amurka ba.
La République du Niger.
Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar na kirarin cewa wannan kasuwanci ne ba alaka ba. Kawai dai sun canja sheka ne a ɓangaren tsaro daga Amurka sun koma Rasha, kuma jamhuriyar Nijar na da kowace irin dama ta yin hakan domin ƙasa ce mai cikakken yanci. Sai dai kuma ƙasar Amurka korar tasa kamar cin fuska ne. Gwamnatin Nijar ta hana su ci gaba da kasancewa a ƙasar duk da irin miliyon dalolin da suka antayar. Hakan shi masana suka kira da gaza diplomasiya ga ƙasar Amurka, tare da nuna ɓaro-ɓaro cewa ƙarfin ikon da suke da shi a faɗin duniya, musamman ma a nahiyar Afirka, ya fara raguwa. A ƙasar Zambia kuma, wasu 'yan ƙasar China guda 22 sun gamu da fushin kotu. Kotun ƙasar ta tura su gidan kasa na tsawon lokaci bisa aikata laifukan yanar gizo, wato cybercrime kenan a turance, da suka haɗa da damfara da satar bayanai ta yanar gizo. Kuma ba wai 'yan iya ƙasar Zambia suke damfara ba, har da 'yan ƙasashen ƙetare kamar Singapore, Peru da Dubai. Hukuncin da kotun ta Zambia ta yanke musu da ya fara ne daga shekaru 7 zuwa 11, daidai matsayin ka a ƙungiyar damfarar. Kotun ta bayyana cewa a tare da su ta samu dala 500,000. Yanke hukuncin ya zo ne bayan kwashe tsawon mako guda ana zaman shari'a. Rahoton ya ƙara da cewa a cikinsu akwai wani ɗan ƙasar kamar mutum
Just the beginning. In the past, we have
A baya mun ga masu aikata irin waɗannan laifuka da suka fito da ƙasashen ƙetare sukan ci bilis ba tare da an yanke musu hukunci ba, duk da cewa an tabbatar da sun aikata laifukan na yanar gizo. A yanzu kuma mun samu jami'ai na musamman masu kula da irin waɗannan laifuka. Don haka zan iya buga ƙirji in ce doka ta fara aiki a ƙasar Zambia kan kowa, kuma hakan zai zama izina ga 'yan gaba.
And it's a warning even to other who be.
Kamar da rahotanni suka bayyana, an kama waɗannan 'yan China ne a ranar Juma'a ta gabata bayan da hukumar da ke yaƙi da irin waɗannan laifuka ta lissafa mutane 77 da take zargi. A cikinsu yawanci 'yan ƙasar Zambia ne da ake zargin 'yan ƙasar China sun ɗauka aiki don su taimaka musu wajen gudanar da waɗannan ayyuka nasu na damfarar yanar gizo. An ce waɗannan 'yan ƙasar Zambia yawanci sun fi aiki ne fannin kiraye-kiraye don su fake a matsayin ma'aikatan banki ko kuma wata ma'aikata domin su damfari mutane. Duk da haka kotun ta bayar da belin waɗannan 'yan ƙasar Zambia don su taimaka hukuma wajen gudanar da bincike akan mutane masu aikata irin waɗannan laifuka a ƙasar ta Zambia. Rahotannin sun ƙara da cewa ɗaruruwan 'yan ƙasar ne suka rasa kuɗaɗensu sakamakon irin waɗannan mutane. Yawanci akan saci kuɗinsu daga bankuna, wasu kuma sukan je su tura ne da kansu bayan an yaudare su da ƙulla wata raƙalla. Hakan yasa gwamnatin ƙasar ta samar da hukuma ta musamman da za ta yi aiki wajen yaƙar irin waɗannan aika-aika. A lokacin jami'an ke gudanar da ayyukan nasu, sun kai samame zuwa na babban kamfanin ƙasar China da ke babban birnin ƙasar Lusaka. Kamfanin na kirarin cewa na aiki ne a fannin ma'adanan ƙasa, amma da aka shiga an samu tarin wayoyi da kwamfutoci cike da shaidun damfarar yanar gizo. An samu layukan waya kimanin 13,000, kazalika an samu bindigu guda biyu haɗi da alburusai 78 da suke mallaki na 'yan ƙasar China. Sai dai har yanzu kamfanin ya ƙi fitowa ce komai dangane da waɗannan zarge-zarge da hukumar take masa.
Given to or the
Bisa ga la'akari da hukuncin da aka yanke musu, za mu iya cewa yayi kaɗan duba da irin girman laifukan da suka aikata, kuma har yanzu ba a gaya mana iya kuɗin da suka sata ba, ba a gaya mana ta ne suke amfani da waɗannan bindigu da aka ce an samu a kamfanin nasu ba.
And looking at the crime as it stands, we have not been told how much.
Duk da irin waɗannan miyagun ayyuka da 'yan ƙasar China ke aikata a ƙasar, alaƙar Zambia da ƙasar China ya wuce yadda muke zato. Zambia ta zama kamar gida ga 'yan ƙasar China. Beijing ta lafta hannun jari mai tarin yawa a ƙasar. A ƙarshen shekarar da ya gabata an kiyasin cewa darajar hannun jarin Beijing a ƙasar Zambia ya kai dala miliyan 178 da ta zuba a fannoni daban-daban, kama daga fannin haƙar ma'adanan ƙasa, noma da dai sauransu. Artificial Intelligence ko kuma mace AI wata irin fasaha ce ta zamani da ta sauya abubuwa da dama a wayoyi, kwamfutoci, motoci da duk wani abin da ya shafi fasaha, wato technology. Kuma yanzu zamani ya canja, a matsayinka na kamfanin fasaha da kere-kere, idan har baka bi AI ba, to za a barka a baya. Kamfanin Apple ya ga cewa an bar shi a baya na tsawon watanni, yayin da kamfani irin su Microsoft, Google, Amazon da dai sauransu suka bi zamani ta hanyar amfani da wannan fasaha ta AI. Shi kuma ya mai da hankali wajen sauya fasalin tsofaffin wayoyinsa, yana siyan mu da mutane a matsayin sabbin fitowa, a maimakon yabo wannan fasaha da zai sa abubuwansa su ci gaba da yin daban da na saura. Da dukkan alamu kamfanin na Apple yanzu ya farka daga baccin da yake yi, domin shi ma ya bi yarima ya sha kiɗa, kuma ba wai ya saka kafa ɗaya ciki ba ne ɗaya waje, ya fanjama ne ga baki ɗaya shi ma a dama da shi. Sai dai da ya tashi ya sauya fasahar suna, a maimakon a kira ta da artificial intelligence, ya kira ta da Apple Intelligence. Wannan fasaha dai sun saka ta ne a cikin wayoyi da kwamfutocinsu da za su sauƙaƙa yin abubuwa ga masu amfani da shi tare da sanin ga baki ɗaya bayanansu ciki da waje. Ita dai wannan AI ta kamfanin Apple za ta iya amfani da bayananka a matsayinka na mai amfani da ita domin gudanar da ayyuka a madadinka. Ma'ana za ta iya wakiltar ka a fannoni daban-daban akan wayoyi ko kwamfutoci. Abin da suka musanya da wannan fasaha a wayoyinsu da kwamfutoci shine Siri. Duk wani mai amfani da kwamfutoci ko wayoyin kamfanin Apple ya san Siri. A lokacin da kamfanin Apple ya kaddamar da Siri, ya zama babban abin mamaki ga duniyar fasaha. Yanzu kuma Siri ta tsufa, tsawon shekaru ba ta kan layi, an bar ta a baya bayan ƙirƙiri irin su Alexa da Google Assistant. Sai dai da dukkan alamu yanzu ta dawo da zafi-zafi don ta kwato matsayinta da aka ƙwace. Bayan iya amsa tambayoyinmu da take wanda mun santa da shi, yanzu za ta iya shiga kowace manhaja a wayarka domin gudanar da ayyuka bisa umarninka. Za ka iya sa ta ta nuna maka hotunan da kai da budurwarka ko kuma wani wanda ita ta san ku da shi. Ba iya nan sabuwar Sirin ta tsaya ba, za ka iya sa ta ta nuna maka hoton da kai da wasu kaya na musamman idan har ta iya gane kalarsu. Za ka iya sa ta ta nuna maka hoton da kai a wasu gurare, gini ko kuma gari da aka sani a yanar gizo. Sannan za ka iya ɗauka hoto ka bata ta maka editing kamar yadda ɗan adam zai, ko kuma in ce fiye da yadda ɗan adam zai yi. Hakan ke nufin cewa yanzu ka huta da tura abokanka hotunan ka su maka editing in dai kana da iPhone. Da sai sun gama maka yanga saboda baka iya ba. Kazalika za ka iya sata ta ɗora maka a duk shafin sada zumuntan da kake so tare da gaya mata abin da za ta rubuta. Wannan fasaha dai ba iya nan ta tsaya ba, ta zo da abubuwa da dama. Kamfanin Apple dai sun iya yin hakan ne sakamakon haɗin gwiwa da suka yi da kamfanin OpenAI waɗanda suka ƙirƙiri ChatGPT. Sai dai kuma haɗakar tasu ta zo da matsala, domin mai kuɗin duniya na Elon Musk bai maraba da hakan ba, inda ya ce hakan kamar barazana ce ga tsaron bayanan ɗan adam. Sannan ya yi barazana haramta amfani da wayoyin iPhone a kamfanonuwansa. Elon Musk na ganin cewa kamfanin Apple na so ya amfani da wannan dama domin yin kaka gida a gasar fasahar da ake yi ta duniya. Sai dai kamfanin Apple ɗin ya yi martani inda ya ce har gobe abin da ya mai da hankali a kai shine bayanan ɗan adam, musamman ma mutanen da ke amfani da kayayyakin su. Amma kuma ana ganin cewa muddin masu amfani da wayoyin iPhone na son amfani da wannan sabuwar fasaha, to bayanansu sai sun bi ta hannun kamfanin OpenAI idan har suna so ta yi aiki. Ta wannan fanni kuma Apple ya yi martani inda ya ce ai ba za su iya aje bayanan a gurin su balantana ma har su siyar da su. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, za mu iya cewa wannan sabuwar fasaha za ta yi aiki ne kawai ga masu kuɗi ko kuma 'yan iPhone dole, saboda sai ka siya sabuwar iPhone ne za ka iya samun damar amfani da sabuwar fasahar, duk da cewa tsofaffin na yadda suke, babu wani abin da ya canja. Hakan dai kamar wata sabuwar dubara ce da kamfanin Apple ya fito da shi wajen cin kasuwarsa. To masu kallon, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar ku manta ku mana follow, ku yi like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. TikTok ba sa biyan Africa, Facebook ba sa biyan Africa, Instagram ma haka, kuma ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Shi yasa 'yan African suka yanke shawarar ƙirƙirar shafin sada zumunta zai riƙa biyan kowa da kowa. Vendorstack shine na farkon ƙirƙira a nahiyar Africa, a Africa ma a nan Najeriya. Shafin sada zumunta na Vendorstack a shirye yake da biya kowane content creator, ko kuma in ce suna ma biya a halin da ake ciki. Kuma ba tare da ka kai wani mataki na samun followers ko views ba. Abinda kawai zaka yi shine ka sauke wannan manhaja akan wayarka, ka rijista, ka ɗora bidiyo, ka samu kuɗi. Vendorstack ba iya nan ya tsaya ba. Wannan shafi na sada zumunta yana da matuƙar amfani ga 'yan kasuwa da affiliate marketers.
Duk ɗan kasuwa zai iya buɗe shago sannan ya ɗora kayayyakinsa akan wannan manhaja. Shi kuma affiliate marketer zai iya tallata kayan wani, shi ma ya samu nashi kasa. Kun ga riba biyu kenan. Ka ɗora bidiyo ka samu kuɗi, ka tallata kayanka ka samu kuɗi, ko kuma ka tallata kayan wani. Ku yi maza maza ku sauke wannan manhaja akan wayoyinku na Android ko iOS ta hanyar garzawa zuwa Play Store ko App Store. Rijista babu wuya, da zarar kun yi rijista za ku je a profile ɗinku ku request na email verification. Bayan email verification sai ka request na content creator. Bayan awa 24 za su baka damar fara ɗora bidiyo, daga nan kuma suka fara ƙirga 'yan silallanka. A yanzu dai babu wani mataki da ya zama dole ka kai kafin su fara biyan ka, amma suna gab da ɗorawa nan da wata mai kamawa. Da haka ku yi maza maza ku fara ɗora bidiyoyi kuna samun kuɗin ku. Kar kuma ta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jami da ku a Vendor Stack.